Jama'a, assalamu alaikum, ga labarai daga mujallar Matashiya. Yau muna 22 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoban shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari tare da mataimakinsa Yemi Osinbajo za su kashe naira biliyan 3 da miliyan 200 a wajen tafiye-tafiye. Ofishin kasafin kuɗi na Najeriya ne ya fitar da ƙididdigar yadda shugabannin za su kashe kuɗi wajen gudanar da tafiye-tafiye na cikin gida da ma ƙasashen waje. A ranar Alhamis ne Shugaba Buhari ya gabatarwa da majalisun dokoki daftarin kasafin kuɗin da ake sa ran kashewa a shekara ta 2021. A nan ma kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri akan yadda suka fara gudanar da zanga-zanga don gane da rundunar 'yan sandan SARS. A sanarwar da shugaban ya fitar a shafinsa na Twitter, ya bayyana wa 'yan Najeriya akan suna da damar yin zanga-zangar, amma da su yi haƙuri su ga matakin da za a ɗauka. Ko da a jiya sai da shugaba Buhari da mataimakinsa Osinbajo suka gana da shugaban rundunar 'yan sanda Muhammad Adamu a fadar shugaban da ke Billa akan batun rundunar. Tuni a wasu jihohin kudancin ƙasar nan suka gudanar da zanga-zanga kira da a soke rundunar 'yan sandan SARS saboda suna wuce makaɗi da rawa a ayyukansu. Shugaban malaman jami'o'in Najeriya Farfesa Agun Abayami ya bayyana aniyarsu ta ci gaba da yajin aikin da malaman suke yi a yanzu. Farfesan ya ce ba za su saki haƙƙin malaman jami'ar ƙasar nan ba matuƙar gwamnati ba ta biya musu buƙatunsu ba. Malaman jami'a sun tafi yajin aiki wata da watanni ba tare da janyewa ba sakamakon ƙin biya musu buƙatunsu daga gwamnati. Ko da a ranar Laraban da ta gabata sai da ƙaramin ministan ilimi ya yi kira da su janye yajin aikin. Sannan ya bayyana cewa su suke laƙume kusan kasafin kuɗin ma'aikatar ilimin Najeriya. Wata mata ta sayar da jikanta naira miliyan 1,400,000 kwanaki 4 da haihuwarsa a garin Christian Duru a jihar Imo. Mahaifin yaron shi ya shigar da ƙara akan yana zargin matarsa Victoria da kashe masa ɗa bayan ta sanar da shi cewa ɗan ya mutu. Sai dai kuma mahaifiyar yaron ta bayyana wa 'yan sanda cewa mahaifiyarta ce ta ɗauki ɗan tare da sayar da shi akan naira miliyan 1,400,000. Haka kuma ta ce kafin mahaifiyar tata ta ɗauki yaron, sai da ta yi mata barazanar hallaka ta idan har ta tona mata asiri. Tuni rundunar 'yan sanda a jihar Fatakwal ta samu nasarar ceto yaron cikin ƙoshin lafiya tare da tsare matar da ake zargi a kan lamarin. Kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 080 9639 9266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi kira ga shugaban Najeriya Muhammadu Buhari akan da ya dawo da kasafin kuɗin shekara ta 2021. Atiku Abubakar ya bayyana kasafin kuɗin naira tiriliyan 13, kasafin kuɗi mai ɗauke da kurakurai masu yawa. 'Yan Najeriya da dama ne suke bayyana ra'ayoyinsu akan kasafin kuɗin da ya haura na kowace shekara tun daga samun 'yancin kan Najeriya. Tuni shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan ya bayar da tabbacin 'yan majalisu za su tantance kasafin kuɗin Tare da miƙa shi zuwa ga ɓangaren zartarwa kafin ƙarewar shekarar da muke ciki. A nan kuma an fara ƙidaya ƙuri'un zaɓen gwamna da aka gudanar a wasu rumfunan zaɓe a jihar Ondo. Rahotanni sun tabbatar da cewa al'ummar jihar sun fito da yawa don kada ƙuri'unsu a sassan jihar. Sai dai kuma cibiyar dimokuraɗiyya da ci gaba a yammacin Afirka mai suna CDD ta ce ta gano wani jami'in jam'iyyar APC mai mulkin jihar na sayan ƙuri'u a ƙaramar hukumar Ilaje. Kawo yanzu da muke kawo muku wannan labarin, ba mu sami rahoton tattara sakamakon zaɓen ba a hukumance. Daga fagen wasanni kuma, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Everton ta ƙasar Ingila, Carlo Ancelotti, ya lashe kyautar gwarzon mai horarwa na wata-wata. Ancelotti ya lashe kyautar bayan ya yi nasarar jagorantar ƙungiyar ta lashe wasanni huɗu tare da samun maki 12 a gasar Firimiya. Wannan ne karan farko da ƙungiyar Everton ta yi nasara a wasanni huɗu a jere na wasannin farkon Firimiya a tarihin ƙungiyar. Kafin ya zama mai horar da ƙungiyar Everton, sai da ya yi aikin horarwa a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar AC Milan, PSG, Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea. Haka kuma Ancelotti ya yi aikin horarwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta ƙasar Sifaniya. Ancelotti ya lashe kofuna da dama, ciki har da kofin zakarun nahiyar Turai Champions League, La Liga da Premier ƙasar Ingila tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea, sai kuma Bundesliga da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Bayern Munich. Yayin da ya lashe kofin Ligue 1 na ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Paris Saint-Germain. Ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Abubakar Murtala Ibrahim ya tace labaran. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa sai an jima.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya, wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.